Abin tsoro ko abin mamaki ko wani abin al'ajabi ko wani abin da ya kaɗa ka, wanda ka haɗu da shi a cikin gwagwarmayar ka ta aikin soja ko a cikin gwagwarmayar da kake ciki yanzu ta harkar da'awa, muke so ka sanar da mu. Mun san ba za a rasa wani abu wanda ya faru ɗayan waɗannan abubuwa ba.
Eh, gaskiya.
Akwai ta kenan, na san ka ja numfashi sosai.
So gaskiya akwai abin da ya taɓa tsoratar da ni. Dan gaskiya a wannan ranar ban taɓa tunanin ba zan mutu ba.
Inna lillahi.
Ban taɓa yanke wa kaina shawara ran cewa kawai na san ranar.
Eh, kawai ka tafi.
Ina ga bayan wannan abu, lokacin na ɗanyi wani wa'azi akan mutuwa, nake da karanta ayowa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idnillahi kitaban mu'ajjala qul yatawaffakum malakul maut allazi wukila bikum. Ka gane irin wayannan ayoyin, saboda ranan wallahi ban taɓa tsammanin ba zan mutu ba. Bayan wannan ranar, ba zan taɓa manta ba, wani lokaci ina standby a Maiduguri, akwai sojojin da ake wara standby saboda ko ta kwana.
Allahu akbar.
Sai muka samu intelligence reports cewa an ga 'yan Boko Haram sun wuce. That is, an kira mu daga brigade din mu aka gaya mana. Mu battalion ne, muna under brigade. Brigade commander ya kira. So da aka ce mana 'yan Boko Haram an hango sun wuce, sun bi hanya kaza, saboda haka mu mu sha kansu ta wuri kaza. So lokacin mu kuma motocin standby din mu kwata-kwata a wannan lokacin motoci ne guda biyu. So da muka tashi, da yake tsakanin inda muke, that is mu da inda aka ce sun wuce ba nisa sosai. Kawai aka ce to mu tafi daga, saboda ka san tafiya a mota za ku yi exposing ɗin kanku, za a yi saurin ganin ka akan da gaba.
Da sauransu, yes.
Kawai nake ga maka, kuma gashi abun ya faru da yamma ne, ƙarfe 5 da wani abu. So wallahi nake gaya maka, kawai he muka fara tafiya da kafa. Muna tafiya, muna tafiya, kaman kaza aka ce mutum yayi nan, to mu mun san ina za su je. Idan suka fito daga Sambisa Forest a misali, suka tsallako nan, mun san ƙauyukan da suke zuwa. Akwai ƙauyukan da suke ɓoye matansu. Ka gane? So idan kuka je wannan ƙauyen, in ba nan bane kila nan ne. So he muka je muka yi ambush, abin da ake kiran kwanton ɓauna. Da wurin da muke tsammanin za su bi, so he ba su bi ba.
Okay, sai ba su bi ba.
He ba ƙauyen suka bi ba. So da ba ƙauyen suka bi ba, he muka yi rediyo akan cewa ba su bi kaza kaza ba. Ya ce to tun da dai sun tafi za su dawo, yanzu tun da mun riga mun je mu musu ambush daɗin, mu jira dawowansu. Wannan labarin nake baka, ina ga kamar lokacin da irin ƙarfe 6 kusa ta kusa haka, mangariba ba ta yi ba. Muna nan muna zaune har ƙarfe 10, har 11, amma dai live an san dole za su dawo, za su tsallaka Sambisa Forest. Suna fitowa daga Sambisa Forest, akwai ƙauyuka da suna da matansu, ka gane? In suka yi abin da za su yi kuma za su ƙara tsarka su abu.
Sambisa Forest, yes.
Wallahi ba zan manta ba, ƙarfe 12 na dare ta wuce, 12 na dare ta wuce, saboda kwamandan mu ya bar mu umarni, middin ba su wuce ba za mu dawo ba, he da safe wasu je su canje mu, amma he an jira su.
Wannan ana ta cikin wannan har ƙarfe 12 na dare.
Kwana za mu yi a wurin, idan ba su dawo ba he wayansu je su canje mu, in ya so mu dawo da safe.
Amma dai ambush ɗin nan sai an yi shi.
Muna ambush nan, muna jiran su. Billahi allazi la ilaha illa huwa. So dama akwai yaro guda ɗaya wanda muka sa ya hau kan bishiya, kazan shine zai hango su in suna zuwa. Yana da abin da ake kira night vision goggle, wanda ana gani ko da daddare. Kawai nake gaya maka lokacin mu kuma
Wanda muka gani kwanakin a jikin a goshin Bello Turji.
To wannan abun za ka gan shi da daddare kamar da rana, night vision goggle. Ba ma a sai ka gane ai. So yana da wannan abun din, kaga shine zai hango su. Kawai ya kira mu a rediyo, mu muna ƙasa, ya ce ai ya hango motar su tana zuwa. Kawai kan ka ce me, mun yi ready, mun yi prepared. So da masu boko idan suna da idan so kunna wuta ta gaban, ita kadai za ta kunna wuta, saboda duk sauran suna biyo ta. In ta kunna wuta sau ɗaya ta ga gaban ta, to za ta kashe, direban zai bi da biya, duk sauran ba za su kunna wuta ba, wannan suke biya. Dokta, billahi allazi la ilaha illa huwa, ashe motocin Boko Haram ne, guntur sun fi guda 20.
Ka gaba magana ambush ai. Wannan ko za mu ambush din.
Da yake 47 da haka, kowanne da AA akan ta, anti aircraft da dushka.
Kai. Ko kun ɗauka irin ɗaya, biyu ne, uku haka.
Kawai na ce maka ko wannan shi ake kira bad information. Ai ko inda a ce an faɗi irin sun wuce da guntur kaza, so dole ne dai a turo irin APC kaca. Ka gane me nake nufi ko?
Na gane. Yes.
Na farko mun zo ko mota babu, da kafa muka zo. So ta inda na sadda da suka matso ne motan, he sojan kawai he ga motoci ne sun yi layi da yawa, ya fara irga, sun da irga wajen motoci 20.
Shi na kan bishiyan.
Shi na kan bishiyan. Kuma lokacin sun zo kusa da mu, wa'yansu AN tana kallon nan, wasu suna kallon nan. Wallahi yana Kai.
Suna da irin wannan kayan aikin.
Yana kiran mu a rediyo, ba zan manta ba, 2018 to 19 wannan abin ya faru. Da ya kira rediyo, so gaskiya lieutenant wanda ya ja mu, shi yasa ina bala'in sara mishi, ka san shine kwamandan mu a wurin. Da aka kira shi a rediyo ya ce, "Oga," ya ce, "wallahi na irga gun truck, gun truck, gun truck guda 20 da kaza, kowanne da AA." Ka gane me nake nufi? So a wannan lokacin babu ma yanda za a yi kawai mu iya escape. So wallahi da Allah da ya taimake mu.
Yanzu ba magana Ambush, sai dai magana Sai dai magana buya.
Wa ke magana ambush? To shi kanshi lieutenant namun shi za ni ce muka jingina ma, ka san odan da ya bamu, kowa bindigan shi dai za ta zama ready, ka gane ko? Amma ga baki dai mu dare mu kwantar da kanmu, kar mu yi tsit kamar ba mutane daji har su zo su wuce.
Gaskiya ne.
So abin da na ce maka saboda ko inda a ce Boko Haram haka suna tafiya, akwai abin da kira Movement, eh.
Yani suna kusa da ku ne? Yani kuna kusa da su ne?
Lokacin kan su zo kusa da mu, na ce maka mota ɗaya ne ta gaba take haska wuta.
An ɗauka ɗayan ne already.
An aza ɗaya ne, mun gama zama ai da ɗaya ne kan da an gama.
Prepared, yes.
So lokacin da suka zo kusa ya gane suna da yawa. To a lokacin kuma su Boko Haram suna, akwai abin da kira fire of movement, suna tafiya, in suka ji motsi ko yake za su buɗe wurin wuta ne.
Kai.
A'a, ai a lokacin nan ko da za mu canja position, ka gane?
Lokaci da ya ƙure.
Idan suka fara wuta a wurin, yadda ƙasar ruwan sama haka za ga bullet. Canja position.
Kai.
Sannan kuma ka san ciyawa. So dai in karkare kai, wallahi lokacin da Boko Haram wuta za su haska, nake gaya maka.
Za su
Kai, za su iya ma harba drone su ganku. Suna da drone wanda yake amfani da dare, duk mun san suna da namu. So in karkare maka kawai, lieutenant ya bamu oda kawai, yace gaba ɗaya kowa dai bindigan ka ta zama haka set ready, amma ka kwanta.
Kai.
A wannan ranan da Boko Haram suka zo kusa da mu, da na ga yawan motocin, billahi lazi doctor, ban taba tsammanin akwai wani dalilin zai sani in bar wannan wurin da rai ba. Haka na ce maka muka kwanta tsit.
Zai har ka fara shirin lahira a lokacin.
Kowa kawai ya yi shiru, kana jiran kawai in Allah ya sa sun gan ku.
Ai kalmar shahada.
Wannan kawai shine. Wallahi wa'annan Boko Haram kusa da mu, dab da mu, nace maka, da motocin haka suke ta wucewa, suke ta wucewa. Sojojin mu kowa ya buya kawai, ga hulan kwano akan ka, kwantar da bindigan ka haka kawai, ka dan daga gaide kana kallo, saboda ko za su bai sun kan abu. Wallahi kowa addu'a yake, ba musulmi ba kirista. Musulmai na addu'a, kiristoci na addu'a, musulmi haka suna wuce dab da mu haka haka suna wucewa. Sannan zo ga mu tas, ba su gan mu ba.
Kuka sauke numfashi.
Kai.
Kato.
So gaskiya ban taɓa tsoron ni ne gaskiya tun da yake aiki so da irin wannan rana ba.
Gaskiya dole ka tsorata.
Ina ga mun irga motoci guda 27 sabin Hilux, kowace da ga kala ga waye waye nake gaba sun ɗaura irin wannan abunan ɗinsu. Kuma a Boko Haram akwai SF, suna da SF nasu masu baƙaƙen kayan nan. To kuma duka SF ɗinsu ne a kai, sun ɗibi matansu da wani abu nan da so gaskiya dai wannan ambush ɗin dan kusa da hanyar da za su wuce makon da kawai Allah sa kwanan mu bai kare bane, doctor. Amma ina mai tabbatar maka da wani mu ya kuskure ya harbi ko wani abu ya faru a wannan dai wurin.
Da an samu
So kawai ina ga abin da Allah yi. Da safe muka dawo kan muke bada labarin, ai gashi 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 ga inda suka yi da sauransu. To he a musu shiri na musamman.
Eh, gaskiya ne.
Ka gane? So gaskiya wannan yana ɗaya daga cikin ranar da Abin duk gaskiya babu wani abin da ya tsoratar da ni irin wannan ranar, kuma ba zan taɓa mantawa da ranar nan ba.
Abin da dai tsorata ka. To Allah ya ƙara tsare ka.
Amin summa amin.
To cikin harkar da'awa fa, misali akwai wani shi kuma abun tsoron, ko kuma za a ce abun, tunda kuna shiga cikin tsaunuka, duwatsu, daji, ko wani abun tsoro ko wani abun al'ajabi, duka dai misali a iya samu.
Eh, gaskiya harkan da'awa akwai abubuwa da suna faruwa, amma ni dai gaskiya ba na tsorita. Ba wani abun da yake faruwa a harkan da'awa wanda yake tsorita da ni. Gaskiya babu. Saboda Malam Haruna Baban Chinedu, ba zan manta farkon haɗuwar mu da shi, muka je Taraba, ya ce shi ba zai shiga jeji ba. Haka na ta bashi shawara, ina abu nan ɗin shi, ka gane? Har yanzu ya riga ya saba. Babban abun da nake sawa a raina game da wannan harkan da'awa, wannan na farko dai hanyar Allah ne.
Gaskiya ne.
Kaga dai aikin soja, irin abubuwan da muka yi passing through, wanda in nace zan baka labarin, na shiga ambush, motar da muke ciki an kashe mutum huɗu.
Motar da kake ciki?
Wallahi mun shiga ambush, an kashe mutane huɗu. In nace zan baka labarin ambush ɗin da na shiga.
Yani an yi Ambushin ɗinku kenan.
An yi ambush, mun shiga tsaki. Ka zama Boko Haram in za su yi ambush suna rabuwa ne uku. Kamar mutum 10 a nan bindiga, sai a sa 10 a gaba, sai a sa 10 a baya.
Ma ka tsere dai za ta roka.
To idan ka zo na farkon ba za su harbe ku ba, na tsakiyar ne za su harbe ku, wanda in kun koma ko kun yi gaba duk akwai su.
So na shiga irin wannan Ina shiga irin wannan ambush ɗin sau uku.
Tare tare kenan. Inna lillahi.
Har na bar Maiduguri, bullet bai taba shafa na ba. Ina ɗaya daga cikin sojojin da har ya bar camp ɗin mu. Wani soja kaga an cire mar yatsa, wani ka gane me nake nufi ko?
Allahu Akbar.
Amma ina ɗaya daga cikin wanda na fi kowa daɗewa a Maiduguri.
Kuma dai duk ba abin da same ka makamantan waɗannan.
Har na bar wurin, Allah ya kiyaye, babu wani abu. To irin wa'annan abubuwan da na yi passing through, so yana ɗaya daga cikin abubuwan da nake sawa a raina a yanzu, in ce wancan lokacin da aikin gwamnatin Najeriya ne ba ta ne ko Allah ya kare ni, kuma yanzu da da'awa har ga Allah, to ban ga wani dalilin da za ta yi
Za ka na tsoro ko wani abu ba.
Wani abu nan da sauransu.
Ta Allah ƙara tsarewa, Allah kuma ya ƙara dafawa. Allah.